Assalamu alaikum. Turanci cikin sauƙi, darasi na uku. A yau abin da muke ɗauke da shi, za mu koyi sabon sauti guda ɗaya, sannan za mu yi blending, wato za mu haɗa kalmomi guda tara, sannan za mu samu sentence, wato jimloli kenan, kaman guda 10. To kafin nan, kaman da muka saba, za mu ɗan yi waiwaye, za mu ɗan yi revision ɗin saututtukan da muka riga muka koya a baya kafin yau. So akwai S, A, T, E, P. Abubuwan da muka yi a baya kenan. So idan yau ne rananka na farko na zuwa wannan channel ɗin, ka koma baya kalli bidiyon baya domin ka goge akan wannan saututtukan. Sautinmu na yau shine N, N, kaman za ka ce Nasiru, kaman za ka ce nama, N. Ok, bari mu fara haɗawa. Idan aka samu A na farko kenan, A, N, A, N, ya zama an, an. An shi article ne da ake amfani da shi, misali ana magana akan wani kalma wanda ya fara da wasali. Idan kalman ya fara da wasali, wato ya fara da ko A ko E da sauransu, suna ɗan yawa, amma a yanzu wanda muka sani da A da E shi muka riga muka koya a nan. So idan kalma ya fara da wasali, bai fara da abin da muke ce ma vowel, bai fara da consonant ba, to ana sa mashi an ne kafin kalman sabida a nuna cewa abun nan ƙwara ɗaya ne. Abu na biyu, A, N, T, A, N, T, ant, ant, ant. Ant yana ba da ma'anan kiyashi, fassaran shi da Hausa zai zama kiyashi. Na uku, P, A, N, P, A, N, pan, pan. Pan ɗin nan kwano ne da yake a buɗe haka. Misali, mu a ɓangaren za ka ji ana cewa frying pan. Misalin yawancin mata akwai wato kwano a buɗe haka wanda ake soye-soye da shi, frying pan. Duk da cewa akwai wasu pan wanda su ba an yi su don soye-soye ba ne. Za a iya samun pan maybe ko za ki ga masu gini, za ki ga wani lokaci akwai wani kwano a buɗe, pan haka da suke ɗaura abu a kai su je su dinga juyewa. Na huɗu, P, A, N, T, P, A, N, T, P, ant, pant, pant. Idan aka ce pant ana nufin wando, kowane irin wando, ba kamar da yawancin mutane suke ɗauka wandon ciki ba ne. A'a, an ce pant kawai ana nufin kowane wando. Na biyar, N, A, P, N, A, P, nap, nap, nap. Idan aka ce nap ana nufin wani ɗan bacci da ake yi na rana. Wani ɗan shi ba zurfin bacci ba ne haka da mutum kawai zai kwanta yayi. Kawai da an ce nap, to wani ɗan gajeren bacci ne da ake a tsakiyar rana wata wanda ba ta nauyi sosai. Gajiya ne ya zo, kawai ka je ka ɗan yi nap kaɗan, ka ɗan samu ɗan sauƙi a ƙwaƙwalwa. Na shida, E, N, E, N, E, N, in, in, in kalma ne da ke nuna abu na cikin abu. So in kana da abubuwa guda biyu kana so ka ce ɗaya na cikin ɗaya, to da in za ka yi amfani. Abu na bakwai, P, E, N, P, E, N, P, in, pin, pin. Da aka ce pin, wato yawanci za ka gan shi abu ne, pin abu ne kaman ƙarfe mai tsinin baki wanda za a iya soka abu da shi. Misali akwai pin da ake manna abu a jikin bango saboda wani ya zo ya gani. Akwai pin da ake mannawa domin a sagale wani abu. Akwai iyaye na dama sun san pin ma da ake amfani da shi wurin kama napkin ɗin yara a da. Abu na takwas na yau, S, P, E, N, I N. Spin. Spin ana nufin abu ya ta juyawa, ya ta juyawa. Kamar misali in ka kaɗa dodon koɗi, ai yana spinning ne, yana jujjuyawa ne. So abu na tara na yau, T E N, T E N, tin, tin. Tin ɗin yana nufin abun da abu na gwangwani ko na ƙarfe. Misali in akwai kofi ne, za ka iya cewa tin cup, wato kofi ne na gwangwani ko kuma na ƙarfe kake so ka ce. So mu ɗan waiwaya mu ga abin da muka koya a yau. An, an, ant, ant, pan, pan, pant, pant, nap, nap, in, in, spin, spin, tin, tin. Idan kana jin daɗin wannan darasin namu, kar a manta a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa, saboda duk lokacin da muka sa sabon bidiyo kar ya wuce ka. A mana like, a mana share, kuma kar a manta a ƙasa cikin comment a gaya mana daga ina ake kallon mu. Sannan in akwai tambaya, za a iya mana tambaya abin da ya danganci karatunmu da muka yi. In akwai abin da ba mu gane ba, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu yi bayani a kai. Yanzu bari mu haɗa wasu 'yan sentences, wato jimloli kenan. Na farko, it's an ant. It's an ant. It's an ant. Kiyashi ne. Wannan it's ɗin na yi bayanin shi a baya, maimakon ce it is, ana haɗa shi a ce it's. Da apostrophe ɗin da na sa a tsakiya tsakanin t da s ɗin, shi ma duk na yi bayani akan shi a baya, wanda ba su gane ba su koma bidiyon baya su duba. It's an ant, kiyashi ne. Sentence na biyu, it's a tin pan. It's a tin pan. It's a tin pan. Wato pan, na ga kwano ne a buɗe haka. To aka ce tin pan, wato yanzu pan ɗin na siffanta shi wani irin kwano ne, to na ƙarfe, na gwangwani. Ba ta plastic ba, ba ta roba ba, a'a, ta gwangwani. It's a tin pan, wato pan ne na ƙarfe. Jimlar mu na uku, it's an ant in a pan. It's an ant in a pan. It's an ant in a pan. Kiyashi ne a cikin pan, wato pan kwano a buɗe haka. In muka duba sama, ga shi ɗan wani hoto na ɗan sa shi kafin number one. Ga ant nan a cikin pan. It's an ant in a pan. Sentence na huɗu, spin its tip. Spin its tip. Spin its tip. Kaɗa bakinsa. Bakinsa shine tip ɗin. Na yi bayanin shi a bidiyon da ya wuce, tip. So ga wani ɗan hoton da muka sa domin bayanin ya fito. Spin its tip. Kaɗa bakin nasa, wato kaman dodon koɗi ko wani abu haka ka sa shi ka kaɗa shi kamar da yara suke wasa da shi. A sentence na biyar, spin it in a tin. Spin it in a tin. Spin it, kaɗa shi, in a tin, a cikin gwangwani. Na shida, it's a pin. It's a pin. Wato pin ne. Na bakwai, pin it. Pin it. Wato yanzu kamar kana ba da umarni ne. Wato kafa shi ko manna shi ko soka shi a wuri kaza. Pin it. Na takwas, pin its tip. Pin its tip. Pin its tip. Wato ka soka ko ka maƙala bakin, maƙala bakin ko soka bakin. Pin its tip. Wato wannan kana magana ne da mutum ya riƙe abu, ya san me kake nufi. Pin its tip. Ka manna bakin ko kuma ka soka bakin ko ka maƙalo bakin, duk zai ɗauka. Na tara, I spat in a pan. I spat in a pan. Spat.
Spat. Me spat? Spat kamar ka tofar da abu ne. I spat in a pan. Na tofa a cikin pan ɗin. Na 10, pass a pin. Pass a pin. Pass a pin. Pass kamar a miƙa. Pass a pin. Miƙo pin. So bari mu ɗan duba daga farko. It's an ant. It's an ant. It's a tin pan. It's a tin pan. It's an ant in a pan. It's an ant in a pan. Spin its tip. Spin its tip. Spin it in a tin. Spin it in a tin. It's a pin. It's a pin. Pin it. Pin it. Pin its tip. Pin its tip. I spat in a pan. I spat in a pan. Pass a pin. Pass a pin. To alhamdulillah, yau wanda suke bin mutum farko, yanzu saututtukan mu sun zama guda shida. Sannan yanzu mun haddace kalmomi guda 26. So kun ga in ana bin abin a hankali a hankali haka zai ta girma, ya ta girma, ya ta girma, in dai ana bin mu a hankali a hankali. So a duban da abin ya gangaro yanzu. Just sauti ƙwara biyar kawai, amma mun samu kalmomi guda 26, sannan kuma mun gashi mun yi jimloli da yawa. So a dinga maimaici, a dinga yawan maimaici, kar a manta tsarkake niyya, a dinga maimaici, sannan a haɗa da addu'a. To alhamdulillahi, mun kawo ƙarshen darasi na wannan karon. Sai ku biyo mu a bidiyo za su zo na gaba domin mu ci gaba da ɗorawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.